Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Gwamnati ta yi martani game da bidiyon masu corona da suka karyata cutar a jihar. A jiya wani bidiyo ya karaɗe kafafen sada zumunta na wasu mutane da ke hira, inda suka bayyana daga gurin killace masu cutar corona suke, inda suka fitar da bayanai da dama da suka jefa shakku a zukatan al'ummar jihar Kano. Sai dai a jiya da yamma, mai baiwa gwamna shawara na musamman kan kafafen sadarwa, Salisu Tanko Yakasai, ya fito ya yi wani bidiyo inda ya wayarwa da al'ummar jihar kai game da wannan bidiyo.
To dangane da WhatsApp da bidiyo da ake ta yaɗawa maganar cewa wai mutane lafiyarsu kalau ba su da cutar coronavirus wato COVID-19. Ya kamata mutane su fahimta cewa ba ma a Najeriya kaɗai ba, a duniya gabaki ɗaya ana maganar ana samun mutane da yawa da za su kamu da cutar corona ba tare da sun nuna wasu alamomi ba na rashin lafiya. Kusan da yawa suna kamuwa da ita su warke ba tare da sun samu wasu ciwo ko rashin lafiya ba. Kuma musamman mu a Najeriya, masana suna magana cewa kusan kashi fiye da 80 na cikin adadin wanda suke ɗauke da ita corona babu wani alama ta rashin lafiya da makamantansu. Saboda haka za ka iya kamuwa da ita ka warke ba tare da ka yi rashin lafiya ba. Amma matsalar shine idan ka ɗauki da kana ɗauke da ita, kana tunanin cewa lafiyar ka lau, kana yawo, za ka je ka saka wasu kuma wanda su ba lalle ba ne ƙwarin jikinsu ko garkuwar jikinsu ta zama na cewa ta kai taka ƙarfi yadda su ma za su iya yawo kamar yadda kake yawo ba tare da sun kwanta da rashin lafiya ba. Kuma sanda za ka je ka saka wani mai tarihin cuta daban-daban ya kamu ya ɗauki cutar na wadda takan iya zama masa illa a gare shi, ba sani za ka yi ba. Shi yasa ake ta gaya mutane cewa wai so ake a ce an kallace mutane ta ƙarfi da yaji ba. Idan dai har aka gwada ka aka tabbatar, kuma gwajin nan sai an kai Abuja an tabbatar da shi tukuna sannan ake sanarwa da mutum. Ba wai kawai gwamnatin jiha ce take yanke hukunci ita kaɗai ba, ita kanta gwamnatin jiha su hukumar NCDC su suke sanar da su cewa wannan kes ɗin positive ne ko negative ne kafin sannan a kira mutum a sanar da shi. Sannan kuma duk duniya an sha bayani tun kafin ta zo Najeriya cewa cutar nan ba magani, kowa da ka gan shi zai yi ya warke ne ba tare da ya samu wani ba tare da wani takamaimai magani na maganin ta ba da za a bashi. Akasari yawanci abin da ake a duniya shine a baka abubuwan da za su gina garkuwar jikinka, wato immune system ɗinka, kamar shi yana ga antibiotics ne da makamantansu ko shi vitamin C da ake ba mutane domin ya ɗan ƙara immune system ɗinka ya samu na kana da ka samu ƙwarin jiki kai fighting wannan disease. Saboda haka ba ta da magani. Ko ina ka je a duk duniya ba wani magani ake baka maka warke, sai dai a baka iya abubuwan da ake ganin cewa zai inganta garkuwar jikinka. Saboda haka mutane ya kamata su fahimci wannan kuma su fahimci cewa muna cikin wani yanayi ne a Najeriya baki ɗaya, a duniya baki ɗaya, da dole a kiyaye a san abubuwan da ya kamata a yi domin Allah ya taimake mu a bar nan kar ta yaɗu ta zo ta kai illar ta kai matsayi ko level inda zai zo ya zama na cewa an fara shiga halin haula'i kamar yadda muka ga wasu ƙasashe sun shiga. Da fatan za a kiyaye kuma za a ci gaba da wayarwa da mutane kai akan waɗannan abubuwa. Ba za a gaji ba, ba za a fasa ba. A fahimta ce kala-kala, dole sai ana yi ana wayarwa da mutane kai domin su fahimci yadda lamurka yake har Allah ya sa mu samu wanye lafiya. Assalamu alaikum.